Jama'a, barkanmu da zuwa wannan lesson na API. Menene API? API da Turanci yana nufin Application Programming Interface. Amma me yake nufi? API ba komai bane illa duk lokacin da ka buɗe WhatsApp a wayanka, sai ka ga message da aka aiko maka shekaran jiya. API ne ya je ya ɗauko maka wannan message ɗin daga server, ya turo maka, ya nuna maka a WhatsApp. Duk lokacin da ka je Facebook, ka yi posting ɗin wani abu, API zai ɗauki message ɗinka. Na farko zai kai server ya ajiye ta, na biyu kuma zai nuna maka. Ko kuma duk lokacin da wani ya aiko maka da message a WhatsApp ɗinka ko WhatsApp ɗinki, abin da yake ɗauko wannan message ɗin shine API. Buɗe WhatsApp ɗinka da kake yi ko kike yi, wannan shine kina sending ɗin request ne. Abin da yake faruwa kenan. So wannan shine API. API ba komai bane, shine yanda applications za su dinga sharing ɗin data. Lokacin da ka shiga WhatsApp, ka buɗe ta ɗin nan, so lokacin ka yi sending ɗin request, ita kuma server sai ta aiko maka da wannan request ɗin, sai ta zo kai kuma sai ka gani. So WhatsApp ɗinka na wayanka ita ce client. Abin da kai ba ka gani amma yana nan shine API, shine yake zuwa kamar shi ɗan saƙo ne. Za ka shigo ka aike shi, ya aiko maka, ya je ya ɗebo maka message ɗinka duka gabaki ɗayansu, sai ya zo ya zub ya baka. So sai ya baka, sai ya ba wa WhatsApp ɗinka, sai ku zo ku gani. To fa, me ya faru a nan? Tsaya daga abin da ya faru. Yawwa, mun dawo. So wannan shine API. So zan nuna muku yadda za mu ɗan gina API mai sauri da sauri, amma tsaya na nuna muku abin da za mu gina. A hannun haguna akwai wani abu da ake kira Postman. Postman za ka iya ganin sa kamar WhatsApp ɗinka ne, amma shi yana interacting da API ɗin yake interacting. Kaga idan ka shiga WhatsApp ɗinka ba za ka iya ganin API ɗin ba, amma shi wannan za ka iya amfani da API ɗin ka yi interacting da API ɗin. So wannan shine address ɗin server ɗinmu. So wannan shine instruction namu na cewa ka je ka ɗebo mana abubuwa. So wannan yana nufin ka je ka ɗebo mana abubuwan da yake server. So sai mu danna send. So kun ga ya aiko mana abubuwan da suke cikin server. Tsaya mu expand ɗin shi mu gani. Wannan 36 states of Nigeria and the Federal Capital Territory. So wannan data ɗin da ya aiko API ne, wannan API ɗin shine ya aiko mana da wannan data ɗin. So da fatan an fahimci menene API. API ne ba komai bane illa wani abu ne wanda kwamfutoci kamar wayanka da wata server wanda watakila kai, let's say kana Kaduna, ita kuma server tana America a misali. So kaga da wayanka da wannan server na America, kai ka nema a aiko maka da information, ita kuma server ɗin ta aiko maka. So wannan shine API, yanda kwamfutoci da application suke communicating, suke exchanging ɗin information. So already na yi bayanin amfanin API ɗin. So idan kuka yi hangen nesa, za ku ga cewa babu abin da muke yi yanzu wanda babu API.
Ko wannan bidiyon da kuke kallo, API ne za ta je ta ɗauko muku a server, ta kawo muku, ta nuna muku. Idan dai za ka shiga intanet yau a wayanka, wani app, dukkansu gabaki ɗayan suna amfani da API ne. So API is a backbone of the internet. So abu ne wanda idan kai programmer ne za ka yi, kuma ka yi, kuma kin yi, kuma za ku ci gaba da amfani da shi. So da fatan an fahimta menene API, irin amfanin da ake da shi da sauransu. Idan kuna so ku ga yadda muka gina wannan API ɗin, sai ku dakata. Amma kafin mu fara, sunana Adamu Muhammad Ɗankore, ni software engineer ne, kuma a wannan channel ɗin ina bayani akan crypto, artificial intelligence, kuma ina koyar da programming for beginners. Idan hakan ya muku, so sai a dakata, za mu je bayan ɗan hutu kaɗan, za mu je mu fara gina API ɗin nan. Za mu gina ta, mu ga yadda ta aiko mana da wannan data ɗin. Kada a manta a yi subscribe, sai na gan ku. To yanzu sai mu fara. So na yi already na ɗan fara mana skeletal na server. So yanzu sai mu fara aiko da wannan 36 states na Nigeria da FCT. So sai mu fara. So kamar yadda na ce, wannan skeletal ne na server. Mun importing ɗin the HTTP module wanda yake Node. Nan mun yi creating server ɗin. Nan mun ajiye port ɗin domin za mu yi amfani da shi fiye da waje ɗaya, da nan da nan. So nan kuma mun tada server, mun tada shi. Amma yanzu server ɗinmu baya komai, ba zai iya aiko da komai ba. So sai mu fara. Ya za mu aiko da wani abu? Sai mu ce server dot on request. So shi wannan server dot on yana karɓan a callback function. So wannan callback function ɗin yana da request da kuma response. So mu fara maida ɗan wani abu sai mu gani. So ina so na maida duk wanda ya zo server ɗina, ina so mu maida mishi da hello ko kuma barka. So sai mu gwada mu gani. Yanzu zan tada server ɗina, sai na ce node, sai na sa sunan file ɗin api.js. So kun ga nan ya nuna min cewa server ɗina na running on port 8200. So sai mu je nan. Wannan ana kiran shi Postman. Is a HTTP client wanda za ka iya aika request. So a nan za mu zaɓi get, kuma za mu sa a nan our server address. So sai mu danna send. So idan kuka zo ƙasa nan, za ku ga server ɗinmu ya aiko da barka kamar yadda muka bashi. So masha Allah, alhamdulillah. Server ɗinmu na aiki, yana maida duk wanda ya request ɗin wani abu, yana maido mashi da wannan abin. So wannan Postman ɗin shine client. Wannan kuma nan shine server ɗina. A koda yaushe server ɗina yana Yana tashe, yana sauraron request. So yanzu sai mu maido da state na Nigeria da FCT. Amma kafin nan akwai wani abu da yake da kyau ya kamata mu yi. Bayan mun aiko da, kafin mu aiko da response ɗin, abin da muke so mu aika wa mutane, wa client ɗin, ya kamata mu yi wani abu. Mu saka write head. Ya kamata mu yi setting ɗin HTTP code ɗin da kuma irin content ɗin da za mu aika wa server ɗin. Zan yi bayani, tsaya na rubuta sai mu bayani. Mu sa 200, sannan sai mu buɗe object, sai mu sa content type, sai mu sa, duk zan yi jawabi me nake yi a nan. Sai mu sa application, yeah, for now is text plain. So me na yi? Menene wannan layi na bakwai yake nufi? Wannan layi na bakwai yana nufin za mu aika wa client ɗin cewa their request is successful. Shi ne wannan 200 abin da yake nufi. Sannan shi kuma wannan content type ɗin yana faɗa wa client kamar Postman cewa irin abin da server ɗin, irin wane content server ɗin zai aiko. So kun ga wannan ana kiran shi plain text. So shi yasa nan basically mun yi warning ɗin, muna faɗa wa client ɗin ne cewa to fa za mu aiko da plain text, za mu aiko da irin wannan data ɗin. So shi yasa wannan content type yake amfani. To amma wane irin, idan client kamar Postman sun ga irin wannan abu, me suke yi? Wane irin taimako suke samu idan sun san content type ɗin? Akwai taimako da yawa kuma za mu gani. Zan nuna muku. So amma yanzu sai mu kashe server ɗinmu, sai mu ƙara kunnawa, sai mu ƙara sending ɗin request. So zan hitting ɗin send. So kun ga barka. So yanzu a hankali zan nuna muku bambancin wannan, amma duk da yake dai wannan lesson ba wai na details yanda abubuwan suke yi ba ne, amma za ku gani ɗan bambanci. So yanzu dai server ɗinmu yana aiki, mun iya return ɗin status code, kuma mun iya return ɗin the content type. So yanzu sai mu yi returning ɗin wannan 50 states ɗin. So a nan sai na yi copying ɗin wannan. Already na rubuta states ɗin. Zan yi copy. Sai na zo nan, ce constant states equals to, sai na pasting ɗin shi wannan. Abin da zan yi, actually ga abin da zan yi nan. Na san abin da zan yi. Zan yi haka. Zan yi returning ɗin an array instead of an object. At least zan yi storing ɗin states ɗin as an array. So kun ga nan na ce constant states is equals to an array of all the states and the Federal Capital Territory kenan. So sai mu zo nan. Abin da za mu fara, muna so mu bar wannan 200 ɗin. For the content type, muna so mu aiko da application JSON. Muna so mu aiko da JSON. Zan nuna muku menene JSON. So To mu goge nan, wannan plain text ne, ba abin da muke so mu aika ba ne, muna so mu aiko da wannan state ɗin ne. Yanzu abin da zan yi ko, zan ce data, data ɗin wannan suna da na sa zai iya zama komai, zai iya zama Adamu, it doesn't matter. Kawai ka samu suna ka bawa wannan. The most important thing is muna so mu aika da object. Okay? So sai mu sa states. Wannan state ɗin da muka yi declaring a nan, sai mu maida shi a nan. Okay? So amma akwai matsala haka, idan muka aika da wannan ba zai yi ba. Yes, ba zai yi ba. Dole sai mun yi converting ɗin wannan zuwa JSON. So mu converting ɗin shi zuwa JSON. Kuma akwai wani method wanda ake kira json.stringify. Shi wannan json.stringify yana ɗaukan komai da ka bashi, sai ya turning ɗin shi into basically a string. So sai na yi pasting ɗin wannan information ɗin. So shikenan, yanzu sai mu je mu kashe server ɗinmu, sai kuma mu ƙara gwadawa. Zan ƙara kunna server. So zan je nan sai na danna ne send ɗin request. So kun ga ya aiko mana da JSON. So already wannan client ɗin ya san cewa the data ɗin da server ta aiko mana JSON ne, shi yasa already ya arranging ɗin abin haka. So amma idan muka zo nan muka sa plain text, muka sa text plain, sai muka ƙara kashe server muka kunna, sai mu je mu sending request. So kun ga ya bambanta, shi yasa content type yake da amfani. Yakan faɗa wa client menene so da client ya san yadda zai yi da abin, ya san yadda zai da data ɗin wajen display ɗinsa. So shi yasa content type yake da amfani. Kuma content type yana da amfani wajen faɗa wa client, okay, zan aiko maka da abu kaza, so that sai na san irin wani irin shiri zan yi da wannan abin da ka aiko min. So jama'a, wannan kenan, wannan shine API. Kamar yadda na bayani, API ba komai bane illa yanda kwamfutoci za su dinga communicating da exchanging ɗin data. Kwamfutoci, applications da sauransu. So yanzu na gyara zuwa application JSON, zan kashe server, zan kunna server, sai mu ƙara sending request. Kun gani wannan data tana zuwa, client ya san yadda zai gyara ta. Shikenan, wannan shine API. API ba komai bane kamar yadda na bayani, illa information ne ga wanda server da client zai exchange. Normally client kamar wannan Postman ɗin zai requesting ɗin data. So ya ce wannan server ka aiko min da data. Shi kuma server yana kunne, yana kallon request yana zuwa, shi kuma zai aiko da wannan data ɗin. So da fatan an amfana, na gode sosai da wannan kallo da aka yi, sai kuma ƙara haɗuwa na list na gaba. Amma kafin na tafi, a mun haƙuri, idan ba a yi subscribe ba sai a yi, sai a yi sharing. To yanzu sai na gan ku.